Allahu Akbar.
Kotun sauraren ƙararrakin zaɓe da ke jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya, ta yi watsi da ƙarar da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP, Janar Aminu Bande, ya shigar. An da yi watsi da ƙarar ne a cewar alƙalan akan rashin gabatar da ƙwararan hujjoji, shaidar ƙarya da kuma kawo rudani akan sahihancin zaɓen da ya gabata da dai sauransu. Batun rashin ingantattun takardun makaranta kuwa ga mataimakin gwamna, rashin cancantar shiga gwamna da mataimakinsa a cikin zaɓe da kuma aringizon ƙuri'u. To sai dai a ɗayan ɓangare alƙalan sun bayyana cewar ɓangaren masu wannan da'awar sun kasa gabatar ma kotu da hujjojinsu. Kazalika kotu ta yi watsi da tuhumar haɗa kai da hukumar zaɓe domin tafka maguɗi.
Su sun yi ikirarin cewa ga abin da aka yi musu, suna da 'yancin su zo kotu. Sun zo kotu, sun kawo hujjojinsu, kotu ta tabbata cewa hujjojin nan ba su gamsar da ita ba, ta yanke hukunci.
Wayanda ke ƙara idan suka ba da umarnin da cewa a ɗaukaka ƙara, a mu lauyoyi babu wani abu da za mu yi banda mu bi umarninsu na mu ɗaukaka ƙara. Don haka duk abin da za a yi sai mun koma mun haɗa masu ƙara, wato petitioners kenan.
A madadin ni kaina, mai girma gwamna, bayan mun baro kotu yanzu mun yi magana da National Chairman na jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje CON, wanda ya ce isar da godiya da kuma farin ciki nashi na jam'iyyar APC ta ƙasa zuwa gare ka da kuma zuwa ga mutanen Kebbi baki ɗaya. A madadin mai girma ciyaman na ƙasa, muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala ga wannan nasara da ya bamu a wannan tribunal. Muna kuma ƙara gode masu shugabanni, wato ma'ana masu shari'a, domin duk wanda ya je kotu ya saurari abin da aka yi zai san da cewa masu shari'a sun kwatanta adalci kuma sun yi petition ɗin da aka rubuta adalci.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jama'a, mun gode ma Allah. Da farko dai muna ma Allah Subhanahu wata'ala godiya da ya nuna muna wannan rana wadda muke ta jira. Allah ya kaddari an yi zaɓe na farko, an yi inconclusive, kuma Allah ya ba mu nasara. An je kotu kuma yau Allah ya yi bayin sa mun samu nasara. Saboda haka muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya ba mu wannan nasarar, kuma muna godiya ga al'ummar jihar Kebbi da suka nuna hankuri da dauriya bisa ga abubuwan da suka faru da bakin zaɓe har zuwa kotu, har yau da Allah ya gwada muna an yanke shari'a. A jihar nan ta Kebbi, jiha ce tamu mu duka, da waɗanda suka yi opposition da waɗanda suka yi ruling party, dukkan muna ansa sunan 'yan jihar Kebbi. Wannan gwamnati mai albarka ta APC ta fara ayyuka na alheri wayanda kowane ɗan jiha ya gani kuma ya sani. Inda aka fito, matsalar tsaro tana ba da damuwa. Yau Allah ya kaddari mutanenmu na Kebbi South sun koma gidajensu, sun koma gonakinsu, suna noma, wasu ma har sun fara cire albarkar gona. A wannan gwamnati, kamar da aka sani, gwamnati al'ummar jihar Kebbi ce, kuma za mu ci gaba da yin ayyuka na alheri domin mutanen musu umfana. Za mu ba da fifiko kan harkokin ilimi, kiwon lafiya, harkar gona da kuma empowerment na taimaka ma matasa da sauran marasa ƙarfi, ba saboda komi ba, saboda kowa ya tsaya ga ƙafa. A muna kira ga mutanenmu 'yan Kebbi da kuma opposition waɗanda muka yi jayayya da su, to yau Allah ya ba mu nasara bisa ga shugabancin da muke yi. Saboda haka muna son duk wanda adda kishin jihar nan cikin zuciyar shi ya zo ko kuma su zo su kama Domin me? Domin a tafiyar da jiha gaba. Dama dai duk wanda ya yi takara ko a wani fati ka yi takara, ƙudurinka shine ka samu nasara domin ka ciyar da jiha gaba. To Allah ya ƙaddari wasu ba su samu nasara ba, to in dai abin nan ne na ci gaba ake so, to kowa ya zo ya kama ya ba da tashi gudunmuwa domin a tafiyar da jiha gaba, a yi ayyuka na alheri kuma a taimaki jama'a. Daga ƙarshe, wannan gwamnati ƙofar ta buɗe take ga duk wanda adda shawarwari da kuma wanda ke son ya zo ya kama ya ba da tashi gudunmuwa bisa ga hanyoyin da za a ciyar da jiha gaba kuma a taimaki al'umma. Muna yi muku godiya, mutanenmu da suka baro wurare daban-daban suka zo wannan gidan a domin su taya mu taya juna murna bisa ga cin nasara wadda kuka samu a tribunal. Kuma muna yi kowa fata alheri, Allah ya dai kawo ku lafiya a nan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mai da kowa gida lafiya.